Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon labarin mai taken A Rashin Sani wanda Amina Slimzi ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin irin darasin da ke cikin wannan labari. Kyakkyawar yarinya ce faratas yar siririya, tana gefe rungumiyar takardunta, ta fito daga babbar jami'ar da ke cikin garin Kaduna, wato Kaduna State University, wadda ake wa lakabi da gidan biki. Tsaye take gefen titi lokacin da wani tsoho mai bara ya taho ta gabanta ya tsaya. San bata ga tahowarsa ba, ganinsa ta yi kawai a gabanta tsaye da robar bararsa kalar shuɗi. Manyan idanunta ta ɗago farare tas da su ta ɗora a kansa, jikinsa dukun-dukun, kallonsa ta yi tun daga sama har ƙasa. Yana sanye ne da baƙin takalmin roba mai rufi. Ta yi tsaki ta yi gaba tana watsa masa wani irin kallo mai cike da kyama. Ta kowa ya gaban ta ya ce, "Don Allah yarinya ki taimake ni, ki bani sadaka fi sabilillahi. Tun rana nake bara ban samu abin da zan ci ba." Cike da masifa ta taso wa tsohon nan tana faɗin, "Shin ka gani da abinci ne ko ko tukunya ka gani na sauke? Malam, ina tsaye a can ka tsaya, na zo nan ka biyo ni, me kake so in yi maka ne?" Wasu samari ne suka faka motarsa a gabanta, "Tima Dola," suka faɗa a tare, ta yi fari da idanu, "Shigo ciki mu rage miki hanya mu sauke ki mana." Babu musu ta sa hannu za ta buɗe murfin motar, tsohon nan ya riƙo hannun rigarta, ya ce, "Ki taimake ni to ki tsallakar da ni titi." Juyowan da za ta yi ta yi masa wata hankaɗa ya faɗi, tana nuna shi da yatsa cike da masifa ta ce, "Wani irin abu ne haka malam, za ka riƙo hannun rigata, dube ka da jikinka sai zarnan fitsari kake yi." Ta yi tsaki ta faɗa motar ta rufe suka ja. Tsohon da ke yashi a ƙasa ya bi motar nan da kallo, idonsa hawaye ke zuba wani na bin wani. Take hawayen nan suka rikide zuwa jini. Daga idanuwansa ya yi, hasken wuta ya bayyana, ya dukar da kansa ƙasa sai kawai ya ɓace. "Ke ko Tima, me yasa kika yi wancan tsohon wulaƙanci? Ban ji daɗi ba, ko da yake hakan ba komai ba ne a wajenki." Ɗaya da ke zaune gaban motar ya karɓe maganar da faɗin, "Kai ko baka ga yanda ya wani riƙo rigarta ba ne da jikinsa kamar an tsamo shi daga kwata sai wari yake yi, tunda muka yi fakin motar mu ta cika da ɗoyi wallahi. Ko da yake tsoho ma ya san irin kyawun kitima, ina ga mu yara." Ya juya ya kashe mata ido ɗaya. Ta taɓe baki ta ce, "Shi ya sani, yauwa ga layinmu nan." Ta nuna musu da yatsa suka yi kwana, tunda ta hango shi ranta ya mugun ɓaci. Take ta tsai da su don ba ta so ma su ga wancan gajan a ƙofar gidansu cewar wai yana jiranta. Fita ta yi tare da yi musu godiya. Suka ja motar su, tana takunta mai ɗaukar hankali mai kama da hawainiya. Ya dira gabanta bata gan shi ba, shi ko ita yake kallo. Har lokacin tsohon nan hawayen jini ne a idonsa. Fuskarsa ta sauya kala baƙiƙiran kamar bayan tukunya, haka yake bin bayanta ba ta ganinsa. Har ta iso, ya tsaya daga nesa yana kaɗa kansa. Yalo ɗin shadda ce a jikin saurayin da silifas a ƙafarsa, ta yi butu-butu, sai dai kyakkyawa ne ajin farko, sai dai kallon kayan jikinsa zai nusar maka da cewar ba ko sisi a aljihunsa. Shan gaban ta yi da murmushinsa mai ƙayatarwa ya ce, "Kin dawo Fatima, sanda dawowa. Tun ɗazu na zo, Rabi'a ta ce min kin je makaranta, na tsaya ina jiranki." Tsaki ta ja ta ce, "Shin wai har yaushe zaka san cewar ni ba kalar ka bace? Dube ka dan Allah talakan ƙayau. Mai na sama ya ci balle ya bawa na ƙasa, shin wai ko kunyar zuwa wajena ba ka yi?" Ransa ne ya ɓaci, idansa suka yi jajar, ya daure ya cije leɓe ya ce, "Fatima, ina son ki. Ki yi haƙuri kin ji idan ina takura miki. Soyayyar ki ce take yawo a jinin jikina da ɓargona, ba zan iya sukuni ba face ina tare da ke. Burina ki bani dama da soyayyar ki in shayar da ke madarar ƙauna." Tunda ya soma magana take kallon sa. Dube shi, wani haushi ne ya tokare mata maƙogaro. Kalli fatar jikinsa kalar hutu, tamkar mai kwana a AC ya tashi a AC, amma ba shi da ko naira. Sai haɗuwar da fatarsa ta irin ta masu hannu da shuni. "Ka daina mafarkin samun soyayya ta, ni ba kalar ka bace wallahi. Ka ƙyale ni kawai. Na faɗa maka ka daina zuwa wajena. Wai baka ji suna na Tima Dola ba ne? Na dace da kai Faruk." Ta yi tsaki ta yi gaba abinta, idansa suka cicciko da ƙwallaye, girgiza kai. Ya kai minti 15 ko za ta fito ya ƙara tozali da ita, amma san babu alamarta. Hakan yasa ya kwashi 'yan matan ƙafafunsa ya yi gaba. Yana tafe kalamanta na yi masa ƙuna a zuciya. Tsohon nan kuwa yana tsaye jini na bin idonsa. Ya yi girgiza take ya sauya kamanni zuwa wani kyakkyawan saurayi haɗaɗɗe. Ya miƙa hannunsa gabansa ya ware ya tsugunna ya bugi ƙasa, sai ga dan ƙarerriyar jibbaka sai walƙiya take yi. Hannunsa riƙe da makullin mota yana kaɗawa. Wani ƙamshin turare ne mai azabar daɗi ke tashi a jikinsa. Yaro ya kira ya aika shi cikin gidan nan. Ya ce, "Shiga gidan nan ka ce ana kiran Fatima." Cikin wata murya mai shegen daɗi ya yi maganar. Har sai da yaron nan ya juyo ya kalle shi sannan ya shiga cikin gidan nan. "Tima, tun ɗazu nake fama da ke, ki je ki yi alwala, kin ce ko la'asar baki yi ba, ga magariba amma kin ki tashi ko?" "Umma, yanzu nan zan yi idan na huta, wallahi na gaji ne sosai." Sallama aka yi aka ce wai Fatima ta zo, in ji wani mai mota. Wani zabura Tima ta yi ta ce, "Me kace?" Yaron ya ƙara maimaitawa ba tare ta tambayi wane ne ba ta ce, Je ka ka ce masa ga nan zuwa. Yaron ya juya ya fita. Mantawa ta yi da wata gajiya, ta miƙe cikin rawa. Ta buɗe jakarta ta ciro hoda. Rabia kanwarta ta fito, fuskar ta jike da ruwa, alamar alwala ta yi. "Yaya Fati, kin ko ga Yaya Faruk?" Ya tsina fuska ta yi ta ce, "Na gan shi mana, talakan banza." Ta ci gaba da goge-gogen fuska. "Haba Yaya Fati, Yaya Faruk yana son ki sosai wallahi." "To ni bana son sa, sai me? Ke ban san iya yi, kin ji? Ki bace min daga gani." Umma kuwa sakin baki ta yi tana kallo kafin ta ce, "Allah ya shirye ku, amma ki yi maza kada ki daɗe har abbanku ya dawo." Ko binta kan Umma bata yi ba, ta yi waje tana tako tamkar kazar da kwai ya fashewa a ciki. Tana fitowa daga gate ɗin gidansu ta yi tozali da shi jingine a jikin mota. Kamshin turaren sa ya bugi hancinta. Kallo ɗaya ta yi masa, gaban ta yanke ya faɗi. Saboda bata taɓa ganin kyakkyawar halitta irin wannan guy ɗin ba. Shi ma wani kallo ya yi mata na saƙon, sannan ya wayance ya sakar mata murmushi mai ɗauke da ma'anoni kala-kala. Sandarewa ta ya tsaye tana tasbihi a ranta, zuciyarta cike da farin ciki. Gara da Allah ya sa bai zo ya ganta da wancan fakirin ba. Kallonsa take yi ko kiftawa ba ta yi. Ya buɗe baki cikin wata irin murya ya ce, "Ƙara so mana Dola." Har da wani jan sunan nata yayi. Fari ta yi da ido, lallai guy ɗin nan ya santa. Ta taho da wani irin takunta har gabansa. Shi ko Faruk hawaye ne ya wanke fuskarsa, yana kishingide da farar jallabiya tun dawowarsa daga masallaci. Ko rufe ido yayi Fatima yake gani. Shin wace irin rayuwa ce 'yan matan yanzu suka ɗaukar wa kansu mai cike da ruɗani da abubuwan al'ajabi? Shin me yasa mata suka ɗauki son duniya suka ɗora wa zuciyarsu? Tabbas yana son Fatima kuma ba zai taɓa fito mata a shi ɗin wane ne ba. Zai ci gaba da binta ya gani, shin za ta so shi ne a yanda yake ko za ta ci gaba da wulaƙanta shi? Sautin muryarta ne ke masa amsa kowa a kunnensa. Mai na sama ya ce ballantana ya bawa na ƙasa, kana fakirinka. Ya limshe idanunsa tamkar mai bacci, sanyin esin ya kauraye ɗakin. Anya zai iya bacci kuwa ba tare da ya koma wajenta ya ganta ba? Ya Faruk, momi ta ce ka fito ka ci abinci. Gyaɗa kai kawai yayi, ko amsa ya kasa bata saboda tunanin da ke cinkushe a cikin zuciyarsa. Shi ko dattijon nan kallon kallo suke yi shi da Tima, gaba ɗaya siffarsa da kyawunsa sun tafi da imaninta. Uwa uba juyawan da ta yi ta kalli dan ƙarerriyar bakar motar da ya zo da ita, sai walƙiya take yi. Ƙara kallonsa ta yi a karo na biyu, gabanta ya yanke ya faɗi. Take fuskarsa take yi mata gizo, tana canja kala zuwa ta tsohon nan, ba ƙaramin firgita ta yi ba, ta ja da baya-baya kamar za ta gudu. Sarai yana kallonta ta cikin glass ɗin, yana sane ya rikide mata ya gani, sai ya ga ta firgita, zuciyarsa ce ta ƙara yin baƙiƙirin. Cikin saƙon ya sauya, take ta rintse idonta ta buɗe ta yajiyar zuciya. Gani ta yi kamar ta tashi a bacci. Ya dai Fatima, kin yi shiru kina ta kallo na. Gabanta na tsananin faɗuwa, za ta yi maganar abin da ta gani, ya kafe ta da idanu. Wani haske ne ya fito ta cikin idonsa ya shiga kanta. Take ta mance komai, ta sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da yatsunta. Soyayyarsa na ratsa sassan jikinta. Sunana Saddam, ni ɗan ƙasar Libya ne, zama ne ya kawo mahaifana Najeriya, ya auri mahaifiyata. Fari ta yi da ido ta ce, ni sunana Fatima Dola. Katse ta yi da faɗin, ba sai kin faɗa min ke wace ce ba, na san ki da daɗewa ai. Murmushi ta yi, wato sai da ya yi bincike a kanta kenan. Aure ne ya kawo shi, ji ta yi kamar ta taka rawa. Fata na dai na samu karɓuwa, sauri nake yi akwai inda zan je. Da fatan na samu karɓuwa, ina sauri ne akwai inda zan je, ga wannan ki sa kati. Ya sa hannu a aljihu ya ciro bandar 'yan 1000 ya miƙa mata. Jiki na rawa ta karɓa ta ce, na gode sweetheart, Allah ya ƙara buɗe. Ya ce, sai na ga shigar ki gida sannan zan tafi. Wani daɗi ne ya kashe ta, ta shige gida tana ɗaga masa hannu. Shigar ta gida ke da wuya yayi girgiza, take ya koma tsohon nan tukub, ga hawayen jini a idonsa, ya kalli sama ya sa hannu, take wani haske kamar walƙiya ya bayyana ya ɓace. Mahaifin Fatima ne ya dawo daga masallaci ya ga wannan hasken a ƙofar gidansa, wanda kamar kiftawar ido ya ɓace. Hailala ya shiga gida cikin sauri har yana tuntuɓe. Tima kuwa tsalle kawai take bugawa tana juyi, ta mance da zancen wata sallah da bata yi ba. Umma, wallahi na yi sabon kamu, na samo mijin aure. Tabɗijan rigiji gabji, kaf ƙawaye na su Silimzi babu wacce ta taɓa yin gamdakatar ɗin da na yi. Minoski da take ta shan ƙamshi ita da kamis ɗinta. Wannan ya taka shi haɗuwa. Galala Umma da Rabi'a suka yi suna kallon Fatima da ke faman surutai kamar ta samu taɓin hankali. Da ƙyar Umma ta samu damar magana ta katse ta da faɗin, a dai ba a hankali Fatima, na faɗa miki kada ki kwaso mana abin da ya fi ƙarfinmu. Abba ne ya watsa mata harara. Me kike yin abu kamar wadda ake dukanta da ruwan hanji? Umma ta ce, Malam sani da zuwa, ya na ganka haka kamar wani abu ya faru? Ya buɗe baki zai yi magana, Sadam da ke tsaye a falon yana kallon su ya haska masa wani abu, take ya mance komai, sai kawai tsintar kansa yayi da tambayar abinci.
Umma ta ce, "Sha sha sha, maza a je a yi sallah, ko la'asar baki ba." Juyawa ta yi sumi-sumi tana murmushi, Sadam ya bi bayanta, tana shiga ɗaki ta jefar da gyalanta, ta tsaya a madubi tana ɗago idonta ta ga tsohon ɗazu a bayanta. Ta ƙwalla ihu ta faɗa kan gado, Rabi'a ta shigo da gudu, ga mamakinta sai ta ga bacci take yi. Tattaɓa ta tai tana faɗin, "Yaya Fati, lafiya kike ihu?" Zabura Tima ta yi ta dafe kanta da ke sara mata, tana kallon Rabi'a cikin rashin fahimta cike da masifa ta ce, "Ni ce na yi ihun? Dalla malama, bacci ne ya ɗauke ni, kuma ki ce na yi ihu, ba ni waje dalla." Ta duro kafarta ta faɗa ban ɗaki ta bar Rabi'a tsaye cike da al'ajabi. Faruk, abbansa ya kira sunansa yana kallonsa cike da damuwa. "Me ke damunka haka duk ka lalace ka rame? Ka faɗa min ko me ka rasa a duniya zan yi maka shi Yariman Zazzau." Ya faɗa yana kallon Faruk. Murmushin kasaita Faruk ya ce, "Ranka ya daɗe, babu abin da ke damuna. Kaina ne yake ɗan min ciwo kuma na sha magani." Wata kyakkyawar mace tana zaune ta karɓe zancen da faɗin, "Yarima, gara ka faɗa masa wata yarinya kake so take wahalar da kai, har yau baka gama mata jarrabawar da kake yi mata ba ko? Lokaci na tafiya, babu yanda za a yi ka karɓi sarauta baka da mata Faruk." Ya durƙusar da kai ya ce, "A ƙara min lokaci momi, insha Allah saura kaɗan." Jinjina kai kawai ta yi tana cin ayaba, ta kau da kai gefe, minti 5 tsakani ya miƙe ya yi musu sai da safe ya nufi ɗakinsa. Kaiwa da komowa Faruk yake yi, ko dai ya fito wa Fatima a shi ɗin ɗan sarki ne kawai ya aure ta, tunda ita kaɗai yake so a halin yanzu. Wayarsa ya ciro ya dalin wayarta, tana kwance tana tunanin Saddam, bacci ya gagare ta, da ta rufe idonta shi take gani, sai kawai ta ji kira ya shigo wayarta. Zabura ta yi ta duba, a tunaninta Saddam ne, sai ta ga Faruk. Dogon tsaki ta ja a fili ta ce, "Talakan banza," sai kawai ta kashe wayarta. Ko da ya sake kira a hassale ta ɗauka, ya ce, "Barka da dare uwar yarana." "Wace ce uwar yaranka? Ka je can ka nemi kucaka irinka wadda ta dace da kai ta zama uwar 'ya'yanka, ba dai ni ba." "Wai kai Faruk mayan ina ne? Ka ƙyale ni mana, ka sakar min mara in yi fitsari. Na faɗa maka, to bari ka je, ni na samu mijin aure tun wuri, ka tattara tsimman rayuwarka ka san inda dare yayi maka." Ta ja tsaki ta kashe wayar ta gaba ɗaya ta je fara gefe. Rabi'a da ke jin komai tausayin Faruk ya kama ta, ta ji hawaye na bin gefen fuskarta. Fadawa ya yi kan makeken gadonsa ya shiga sauke numfashi da sauri-sauri. Cike da takaici ya kai wa iska naushi. Tun daga nesa take hangen Faruk a ƙofar makarantarsu da blue ɗin jeans. Ya yi koɗai-koɗai da shi ya fita hayyacinsa, ga wata farar t-shirt da ta ɗanyi masa yawa, wato biyo ta yi makaranta ko yau zai ga cin mutunci. Tana ba mai napep kuɗi ya tunkaro ta, ta watsa masa kallon tsana ta ce, "Kai mayan ina ne? Jakin wani ƙauye ne kai da kake yawan bibiya ta? O ni Fatima, na ga abin da ya ishe ni a ɗakin duniya." Wajen aka ɗan taro, wani da ke gefe ya ƙura wa Faruk ido, baki buɗe yake kallonsa yana nuna shi, Yariman Zazzau. Gaban Faruk ne yanke ya faɗi, tabbas wanda ya kira sunansa ya san shi, sai ya juya ya murmushi, idonsa jajir ya ce, "Ba shi ba ne, haka mutane ke cewa muna kama da Yariman Zazzau." Tsaki ta ja, hango Slimzy da ta yi ta ce, "Yawa ƙawaye na, ku zo mu shiga ciki, ƙila mayan nan ya daina bina." Minioski ta haɗa masa wani banzan kallo, amma banda Slimzy da har ga Allah ya burge ta, tun daga nesa take hangen Saddam da wata dakakkiyar shadda. Yau motar da ya zo da ita daban ce. Danne-danne yake yi a waya kansa a ƙasa a zahiri, amma a baɗini a siffarsa yake kuma ita yake kallo yana hawayen jini. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.